والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukaki da ya sake haɗa mu a wannan safiya ta Laraba, 19 ne ko ga watan Rabi'in al'akhir a shekara ta 1443 na hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma 24 ga watan 11 shekara ta 2021 lissafin miladiyya. Darasinmu na 131 a karatun da muke a littafi mai albarka, littafin Ar-Risala ta Malam Ibn Abi Zaidin Al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala. Babun fi salatil khusufi shine ko? Yau babi da malam ya kulla shi domin bayanin salatul khusuf hukman wa kaifiyatan, wato wajen bayanin hukuncinta da kuma kaifiyarta, wato yadda ake yin ta. Ya biyo bayan sallar Idi da salatul khusuf sai salatul istisqa, saboda suna da alaƙa da fita filin Idi ko kuma a ce taron jama'a, kuma suna da alaƙa da umarni na waliyul amri ko imami a haɗu a yi wannan sallah saboda sababi ce, ai saboda sababinta, tana cikin sallolin da sukan auku saboda sababin aukuwar shi al-kusufi. A magana akan lafazin al-khusuf ko al-kusuf da kafin ko kuma da kha, a nan ya sa mana da kha ko? Mun san akwai maganganun dai malamai da suke ta ɓangaren lugar Larabci. Ibn al-Athir cikin Garibul Hadith ya tattauna wannan matsala, ya kawo maganganun malamai cewa ana cewa al-kusuf, ana cewa al-khusuf, kuma suna zuwa da ma'ana ɗaya, ma'ana ɗaya dangane da duka ko wata ko rana, suna kuma iya ɗaukar ma'anoni daban-daban. Asali a lugar Larabci in an ce al-kusuf da kafin ana nufin at-taghayyuru ila sawad, abu ya jirkice ya canza ya koma baki-baki, shine ake nufi da al-kusuf da kaf. An ce kasafati shams ana nufin taghayyarat, ana cewa kasafa wajhuhu, fuskarsa ta birkice ta juye zuwa baki-baki, shine ake nufi da kusufi in aka yi amfani da kafu. In aka yi amfani da kha'un kuma al-khusuf ana nufin ɓuyan abu wa zahabuhu fil ardi, da nitsewarsa. Shi ake cewa khasf shine a nitsar da ƙasa ko kuma gida ko al'umma ko gari. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardh, yadda Allah ya kisfe shine mu sai mu fassara mu ce Allah ya kisfe su, ma'ana a buɗe ƙasa abu ya fada ciki sai a rufe, nitsewa kenan. Ko Allah ya halakar da mutane ta hanyar a nutsar da su a cikin ƙasa, to wannan shi ma ana kiransa mene? Khasf. To wannan shine da kha'u. To sai kuma suka zo magana akan shin wanne ne ake itlaqi, ana amfani da khusufi ga rana ko sai ga wata. Wasu malamai suka ce in an ce kusufi da kafin to ya tsaya ga rana, In an ce khusuf da kha'un shi kuma to na wata ne. Wa khasafa al-qamar cikin Alqur'ani wanda Allah ya madauki ya amfani da shi kha'un ce ta dangane da al-qamar. To amma ya zo kuma a hadithai itlaqu hadha ala hadha wa itlaqu hadha ala hadha. Ya zo a hadithai amfani da wannan akan wannan. Hadithin Ibn Umar da yake cikin Bukhari da hadithin Abu Mas'udin da ke cikin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana maganar inna shamsa wal qamar la yankhasifani, sai amfani da khusufi da kha, yawwa, bai ce ba kafun ba, sai amfani da kha, sai ce la yankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi walakinnahuma ayatani min ayatillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da rana da wata ba sa kisfewa saboda mutuwar wani ko rayuwarsa. Lokacin da ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai suna Ibrahim, wanda Mariya Alqibtiyya ta haifa, yayin da ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallama har sai da ya zubda hawaye. To kuma sai mutane a ranar sai aka dace an yi kusufi na rana, shine mutane suke tsammanin ko saboda mutuwar ɗan ne aka samu wannan kusufi na rana. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ya ce inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llahi la yankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi walakinnahuma ayatani min ayati llah. Yace idan kun ga irin wannan, sai ce faqumu fasallu, a wata riwayan kuma fasallu. In kun ga irin wannan abu ya auku, rana ta samu kusufi ko wata ya samu kusufi, to kawai aje a yi sallah. Wannan shine asalin wannan zancen. Haka umarnin da ya zo a yi sallah ne, ba a tara mutane a yi ta salati ba. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a iya salati, ai kun ga ba wani abu ne sabo ba, a zauna a yi hailala, a yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko a sauke Qur'ani a rarraba shi, wannan ya karanta kaza, wannan ya karanta kaza. Za a iya a zamanin Annabi ko ba za a iya ba? Za a iya, inda Qur'ani yana nan, salatin yana nan, istighfari yana nan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da irin wannan abu ya auku bai yi ɗaya daga cikin waɗannan ba. Ba cewa ku zo mu taru a masallaci a yi ta salati ba, sallah ya ce ai, yayi umarni sallah, kuma shi ɗin ya aikata sallah. Kun ga kenan amran wa fi'lan abin da ya tabbata a sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, in wannan abu ya auku sallah ake zuwa ne, ba a taru a babban masallaci a yi ta salati ba. Wannan al'adar mu ce ta ƙasar Hausa ake irin wannan, amma bai zo a sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi ma kuma na san ba ko ina ba ne, a wurare masu ilimi za ku ga ba haka ake ba, ana fita ne a yi sallah ko a masallaci, ba lalle sai masallacin idi ba, ko a masallaci a haɗu a yi sallar kusufi idan rana ce, haka in wata ne. To siffar yadda za a yi sallar shine malami risala nan ya fi mai da hankali a kai. Ya yi magana akan hukunci cewa sunna ce wajiba, yana nufin sunna mu'akkada, irin da yadda sallar ya ambata hukuncin sallar idi ko yawwa, cewa sunna ce, ya kira ta sunna kuma sannan ce mu'akkada. Wasu malamai kuma suna ganin wujubi, amma dai abin da ya fi ƙarfi shine sunna ce mu'akkada. Kaifiyar yadda aka yi kuma shine za mu ji yanzu. Amma istilahan wannan zancen maganar malaman lugar Larabci, me ake nufi da kusufi, me ake nufi da khusufi, ai kun fahimta insha Allah. In amfani da kafin ana nufin me? Gurbacewar abu, jirkicewarsa, taghayyurinsa, ya canza zuwa baki-baki, shine kusufi da kafin. In kuma an ce khusuf, shi kuma shine buyan abu da nutsewarsa da wato tafiyarsa. To in ana magana ta malamai, in ce ta malamai, su ma waɗancan malamai ne, amma ina nufin a gurin malaman fiƙihu, idan aka ce husufi ko kusufi ka haɗa su wuri guda, to abinda ake nufi shine a ihtijabu daw'i shamsi, ɓuyan hasken rana, wal qamar aw ba'dihi bi sababin mu'tadin, ɓuyan hasken rana ko hasken wata, shine ma'anan kusufi. Sawa'un nan ba zancen kusufi ko kusufi ba, duka kowanne abin da ake nufi da shi a wannan babin, in ana zancen a fita a yi sallah, to abin da ake nufi ɓuyan hasken rana ko hasken wata bi sababin mu'tadin, da wani sababi da aka saba da shi. In ga ba wani sababi ba ne baƙo, yawwa, sababi ne da har a zamanin yanzu za ku ga har ba da labari ake yi ko kafin abin ya auku, saboda masu karanta wannan ɓangare, masu bincike a ɓangaren yanayi da tafiyar rana da tafiyar wata da ilimin taurari da ake gane lokaci, ai har suna ba da labari ko su ce rana kaza da ƙarfe kaza za a yi awoyi guda 3 wata zai kusufi ko rana za ta kusufi, saboda suna a calculation da suke a lissafin sukan hango tafiyar ranar da kuma abin da yake sabbaba kusufin, su hango zai faru. Wannan ba ilimin gaibi ba ne, an gane? Yawwa, mun san bambanci tsakanin astrology da astronomy, ai mun sha magana a kai ko? Abin da shafi astrology shi ke magana akan abin da ya shafi yanayin halittun saman da yadda suke tafiya, da amfani da wannan yadda za a gane lokaci. Masu wannan ne suke mana kalandar ƙarfe kaza lokacin azahar zai shiga ko ƙarfe kaza la'asar za ta shiga. Wannan ba shi da matsala. Yawwa, sanin lokaci, ai amfani da ilimin taurari don sanin lokaci da sanin makwancin wata da sauransu, wannan duk babu, ya halatta, ba shi da matsala. Astronomy mai dangana rayuwar mutane da waɗannan halittun na sama shine wanda bai halatta ba. Idan wani tauraro ko ya ɓuya ko ya tafi ko an cilla shi haka misali, ko ranar da yake wani wuri, sai a ce wane zai mutu, ko kuma wanda aka haifa a ranar da aka yi wannan zai yi arziki, ko ba zai rabauta ba, ko ba zai arziki ba, ko zai kaza, ko zai rashin lafiya. Dangana waɗannan rayuwar taurarin da rayuwar mutane, ko gudanar taurari da rayuwar mutane, to shine haramun. Kuma in aka dangana musu su suke yi, an dangana musu rububiya, wannan kuma shirka ce, kafirci. An gane? Don haka irin abubuwan nan da ake na horoscope, a je a bincika ran da aka haifi mutum, ko a duba zanen hannunsa, a ce a wannan zanen, ai kusa akwai wannan irin a duba zanen hannu, sai a ce a kai wannan rana kaza mutum zai mutu, ko kuma kar a ɗaura masa aure rana kaza. In aka ɗaura aure a lokaci kaza to babu sa'a, kuma ba za auren ba zai albarka ba. Wannan duka al'adun mushrikai ne. Haka a nisanci wannan, bai halatta ba. To amma irin waɗannan abubuwan da ya shafi kusufi, a ba da labarin zai auku, malamai dai a zamanin suna cewa barin ba da wannan labarin ya fi, saboda abin da zan ambata yanzu a cikin wannan definition ɗin, a ta'arifin, cewa abin da ake nufi da kusufin nan da kusufi shine ihtijabu daw'i shamsi wal qamari bi sababin mu'tadin yukhawwifu Allahu bihi ibadahu. Wannan shine janibin. Allah maɗauki yana tsoratar da bayinsa ne da wannan abun, don a tsorata, a firgita, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa da abin ya auku, abin da ya umarni kenan, a firgita, a tsorata, a je a yi sallah. Domin ko da wani sababi ne mu'tadi, kamar da malaman fiqhun suka ambata, ko da sababi ne da yake a al'adance ya saba faruwa, to amma Allah zai iya amfani da shi don tada duniya da kiyama da makamancin waɗannan, ko kuma wata azaba ta iya aukuwa ga al'umma. An gane? To don tsoron wannan aje a yi sallah. Shi yasa wasu malamai, ina tuna maganganun malamai, Malam Uthaymin yana cewa Ba da labarin irin waɗannan abubuwan da an daina shi a yanzu da ya fi. Saboda mutane ba da labarin da ake yi yana sa ba sa jin kwarjinin abin. Ko za su yi an ce ai awa 3 ma zai yi a Najeriya, za a gan shi daga ƙarfe kaza zuwa kaza, wata ƙasa kuma za a gani, duk ana nan a kullum sai an faɗa a labarai. Wasu suna faɗi ne sai ka ga har ma a ce insha Allah ba a faɗi, musamman labaran mu ƙasashe irin mu, sai ga ana faɗa, an dai ba malam masu bayanin falaki da sauransu, sai ga wannan sukan faɗi za a ce insha Allah, amma wasu ba ruwansu, za a ce za a yi kaza, za a yi kaza, kuma ba lalle ne faru ba. Ba lalle ne. Akwai abubuwa da yawa da masu ilimin falakin nan suka faɗi zai faru kuma bai faru ba, ko ba haka ba ne? Ko zancen misali zuwan ruwan sama, sai bana za a samu jinkiri ba zai zo ba, kuma sai zo. Bana zai zo da yawa kuma sai zo daidai wa daida. Ana samu ko ba a samu? Da haka ba ilimin yaƙini ba ne. Don haka kar a ɗora wani abu na ibada da shi, illa a yi amfani da shi a ɓangaren matsayin dai abin da ya shafi alama lokacin sallah da sauransu. Amma ba abu ne da za ka ce ka gaskata shi 100% ba. Amma duk da haka ba ƙarya suke ba, kuma ba ilimin gaibi suke da'awa ba. Wannan nake so dai a fahimta. Ilimin ya halatta a yi, kuma in sun faɗa kar a tuhume su da cewa suna ƙoƙarin sanin gaibi. Domin me ma'anar gaibi? Da'awar sanin abin da ya ɓuya gare ka. Su ko wannan bai ɓuya gare su ba saboda ilimin. Suna da kayan aikin da in sun gani za su ce, in sun calculating a yadda rana take tafiya, a yadda wata yake tafiya, suna lissafawa zai zo wuri kaza a awa kaza. To lokacin da zai zo wuri kaza a awa kaza nan, wani abin zai haɗu da shi ko ya goyi bayansa sai ya tafi da haskensa. Wannan kuma shine kusufin, ba wani abu ba. An fahimci abu? To ba da labarin wannan a ƙarƙashin ko a tsarin wannan calculation ba neman ilimin gaibi ba ne. Illa dai kamar da na ambata, ba da labarin yana rage wa mutane kwarjinin abin yadda za a fito sallah a tsorata kamar da yake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimci zance na insha Allah. Bai. Ihtijabu daw'i shamsi wal qamari aw ba'dihi bisababin mu'tadin yukhawwifu Allah bihi ibadahu. Wannan shine ta'rifin kusufi. To malam ya ce wa salatul khusufi, in koma littafin. Malam Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani ya ce wa salatul khusufi sunnatun wajiba, sunna ce wajiba. Eh, sunna ce wajiba. Lalle idan abin ya auku, shugaba ya umarni a fita a irin wannan. To wani lokaci ma sai ga yanzu ya auku, mutane da yawa ba sani. Garuruwa akwai wutar lantarki, musamman na wata ya fi faruwa ba a sani ba. Na rana an fi ganinsa inda ya auku a gani, amma na wata yanzu na jin ran Asabar ne ko Juma'a an ce mun an yi, sai wani yake nuno mun, ya aiko min da har hoton, gashi an yi kaza da kaza. Ce ni ban ma san me ake lokacin na fito kuma ya ware, in fito in duba ran Juma'an nan ko Asabar da dare. To yana faruwa haka, sai ga yanzu mutane ma ba a damu ba, ba ruwansu, ba zancen tsoratar da yake yanzu gaba ɗaya lamarinmu ya canza, ba irin yadda al'amura suke dangane da irin waɗannan abubuwan firgita da tsoron Allah da komawa zuwa ga sallah. Mafi yawan mutane kowa na gida yana ta kallon talabijin, ko sallar za a ce a fito, galibin mutane ma wasu ba su fito ba. Akwai saɓanin malamai dangane da kamar na wata, kowa zai yi a gida ko mata za su yi a gida da sauransu, duk za mu yi bayanin insha Allah in ko darasinmu na gaba. Yace wa salatul khusufi sunnatun wajiba idza khusifati shamsu. Kun ga nan duk bai amfani da kafin ba ma, kawai yake amfani da ita. Kamar da na ambata, ana amfani da duka wannan lafuzza guda biyu akan na rana da wata, ana amfani da ɗaya, ana amfani da wannan. Kamar dai idza ijtama'a iftaraqa, idza iftaraqa ijtama'a, za a iya amfani da wannan a wannan babin shi ma. Idan rana ta yi kusufi, kharaja al-imamu ila al-masjidi. Mun gani? Yawwa, ila al-masjidi, zuwa masallaci, ba ce na idi ba. Liman zai fita zuwa masallaci.
Faftataha as-salata bin nasi, ya buɗe sallah da mutane, ma'ana jam'an, bi ghairi adhanin wala iqamati, ba tare da kiran sallah ba, ba tare da iqama ba. Thumma qara'a qira'atan tawilatan, sannan sai karatu, karatu mai tsawo, karatu mai tsawo. Ina ji muku manta ba, mun karanta wannan a Umdatul Ahkam ko? Da hadisan da suke da alaka da wannan, da kaifiyar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, da kaifiya daban-daban, duk mun karanta a Umdatul Ahkam. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, da yadda kuma ake ta wata, da yadda ake yin ta rana. To sai ce thumma qara'a qira'atan tawilatan, zai karatu mai tsawo, tsawo sosai, kaman karatun Suratul Baqara ko ma fiye da haka, a daɗe, sirran, a asirce, ba a bayyana ba, a asirce, bi nahwi Suratul Baqarati, kun gani, kamar karatun tsawon karatun Suratul Baqara. Thumma yarka'u, sannan sai ruku'u, ruku'an tawilan, shi ma ruku'un mai tsawo, nahwa zalika, gwargwadon haka. Me haka din? Gwargwadon qira'atu Suratul Baqara. Yawwa, gwargwadon irin tsawai tsayuwar da yayi, karatun da yayi mai tsawo, to ruku'un ma haka. Ashe wasu za su gudu da yawa masu iya ko? Ruku'un da za a yi tsawon Suratul Baqara, lallai ba kowa zai jure shi ba. To amma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma yarka'u, thumma yarfa'u ra'sahu, sannan sai ya dago kansa, ya qulu sami Allahu liman hamida, ya faɗi sami Allahu liman hamida. Thumma yaqra'u, sannan ya karatu, duna qira'atihi al'ula. Mana aka dago daga ruku'u ba sujada za a tafi ba. Ita wannan sallar ruku'u biyu ake yi. Eh, ruku'u biyu ake. Idan aka yi ruku'u ɗaya mai tsawo kamar karatun Suratul Baqara din, to in aka dago kuma, maimakon an ce sami Allahu liman hamidahu a ce rabbana wa lakal hamd sai a tafi sujada. A'a, in aka dago sami Allahu liman hamidahu kuma sai liman sai ƙara dorawa, sai wani karatun daban, shi ma dogo irin wancan. Kun ga an yi karatu biyu ko raka'a ɗaya ce kuma. Yawwa, raka'a ɗaya ce mai ruku'u biyu kuma karatun sau biyu. An fahimta insha Allah. ثم يقول سمع الله لمن حمده ثم يقرأ دون قراءته الأولى. Amma karatun wannan na biyun ba zai kai na farko ba tsawo. Karanta kamar Ali Imran ko An-Nisa, kaga bata kai Bakara ba. Yawwa. Thumma yarka'u nahwa qira'atihi thaniya, sannan sai ruku'u shi ma tsawonsa kamar wannan karatun na biyu. Thumma yarfa'u ra'sahu, sannan sai ya dago kansa, ya qulu sami Allahu liman hamida, shi ma ya faɗi sami Allahu liman hamida. Thumma yasjudu, to a nan ne za a yi sujada, sai sujada sajidataini tammataini, yayi sujada guda biyu cikakku. Thumma yaqumu, sannan sai ya tashi, fa yaqra'u duna qira'atihi allati tali dhalika. Kun ga an shiga raka'a ta nawa? Ta biyu. To sai ya zama karatun da zai yi ba zai kai karatun da ya yi a ruku'u na biyu ba, ko karatu na biyu bayan ruku'u na farko. An gane? Yawwa, ma'ana kenan dai karatun farko shine mafi yawa, mai binsa ƙasa da shi, mai binsa wato a raka'a ta biyu karatun farko shi ma ba zai kai karatu na biyu a raka'a ta farko ba, shine ma'ana. Fa yaqra'u duna qira'atihi allati tali dhalika thumma yarka'u nahwa qira'atihi, Sannan sai ya yi ruku'u, ruku'un shi ma kamar wannan tsawon karatun. Thumma yarfa'u, sannan ya ɗago, kama zakarna, kamar yadda muka ambata. Thumma yaqra'u duna qira'atihi hadhihi, sannan sai ya wani karatun wanda bai kai wannan na farkon ba a wannan raka'a ta biyu. Thumma yarka'u nahwa dhalika, sannan ya ruku'u shi ma kamar haka. Thumma yarfa'u ra'sahu, sannan ya ɗago kansa, kama zakarna. Thumma yasjudu kama zakarna, sai ya sujada kamar yadda muka ambata. Amma sujada, kun ga sujada biyu, ruku'u ma biyu ko? Yawa, to haka wannan sallar take. Kada wani ya ce sujada kuma huɗu ko? Yawwa, ba huɗu ba ce, ma'ana biyu ce. Bambancin kun ga kenan a meye? A ruku'un ne, shine ake yi guda biyu. ثم يرفع نحو ذلك، ثم يرفع رأسه كما ذكرنا، ثم يسجد كما ذكرنا. يوا، ثم يتشهد، sannan sai ya tahiya, wa yusallimu, kuma yayi sallama. Waliman sha'a an yusalliya fi baitihi mithla dhalika. To mu tsaya nan saboda darasin mu na gaba sai mu bayanin sauran hukunce-hukunce da suke da alaka da abin, da bambanci tsakanin maza da mata da sauransu, da yadda za a yi waɗannan abubuwa ɗin. Mu bashi iya nan yanzu dai an ga surar, sannan za mu karanto wasu daga cikin hadisan, mu tuna wa junanmu abin da muka taɓa karantawa dangane da wannan salloli guda biyu na kusufin rana ko kusufin wata, insha Allah ta'ala. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana ilimi, Allah ya ƙara tabbatar da mu a tafarki madaidaici, tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙonka ka yaye mana kowace irin damuwa. Allah muna roƙonka ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, muna roƙonka ka ɗauke mana firgici da tsoro da razani da duk abubuwan da suke tayar mana hankali a wannan ƙasa. Allah kai mana maganin sace-sacen ɗan adam da ake da kashe-kashe a ɓangarori da yawa a wannan ƙasa tamu, musamman dai wannan ɓangare da muke raye a cikinsa na arewacin Najeriya. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, muna roƙonka Allah kai mana maganin wannan lamari. Duk abin da ke cikin wannan lamari na abin da ba mu san shi ba, da ba mu fahimce shi ba, da suwaye masu wannan lamari, ya Allah kafi mu sani, kai ne ma ka sani hakikatan, ya Allah kai mana maganinsa. Duk wanda ke da hannu wajen ganin ba mu zauna lafiya ba, ya Allah ka hana shi zaman lafiya. Allah ka maida mummunan nufinsa kansa. Ya Allah ka taimake mu, ka kintsa mana lamarinmu ta inda ba ma tsammani. Mu kuma Allah ka taimake mu, mu dawo kan tafarki, mu tuba, mu daina abin da baka so. Ya Allah muna roƙonka ka yassare mana dukkan abin da ke damunmu. Allah ka sanya mana ma damuwa da wannan lamarin yadda za mu koma zuwa gare ka mu gyara ayyukanmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.